Amma ka san anan muna da wani, ba za mu bar su su tafi ba tsaraba ba su ma, tunda sun zo mana haka ya kamata su ma su dan karɓi wani abu.
Wannan yana da kyau haka.
Ibnu Taymiyya a mujallaji na 6 na Majmu'ul Fatawa, ina tsammanin shafi na 218, ban zo da shi ba, mun sa har rubuta musu a allo nayi dan su gane.
Haka na Haka haka.
Ya tashi an tambaye shi fifikon karanta Alkur'ani, sai ya ce Alkur'ani akwai guraren da akwai abubuwan da karanta su ya fi karanta Alkur'ani. Ibn Taymiyya ya ce akwai lokacin da in ka zo dawafi ko ka zo addu'ar da zaka yi a lokacin dawafi, to kaga anan na farko ya kamata su fahimta addu'a lokacin dawafi da lokacin Arafa akwai wasu addu'o'i ne mahadudai da aka ce su za ka yi daga Annabi. Kaga babu, ma'ana zan iya duk addu'ar da na ga dama. To Ibnu Taymiyya sai ya ce addu'ar da zaka yi, sawa'un wannan addu'an ta zo a sunna ko bata zo a sunna ba, Ibnu Taymiyya ya ce sun fi karatun Alqur'ani. Kaji ɗaya. Ibnu Taymiyya ya ce akwai lokacin da kana kwance mutum zai ji kukan jaki ko mutum ya ji kukan zakara. Ibn Taymiyya ya ce to addu'ar da zaka yi in ka ji kukan jaki ko ka ji kukan zakara, a duba wannan magana, Ibn Taymiyya ya ce ya fi ka karanta Alqur'ani. To ka san anan su ba su da wayo, kana bin su gida gida sai su ce maka a to ai Annabi ne ya ce ga addu'an da za a yi in an ji kukan jaki, Annabi ne ya ce ga addu'an da za a yi kukan zakara. To ba haka ba, mun sallama maka Annabi ya faɗa. Da Annabi ya ce ga addu'an da zaka yi in ka ji kukan jaki, ga addu'an da zaka yi in ka ji kukan zakara, amma Annabi ne ya ce maka addu'o'in sun fi Qur'ani? Kaga ba shi ya faɗa ba. Wa ya faɗa? Ibnu Taymiyya ne ya fifita wannan addu'o'in akan da kace Annabi ya ce ga addu'ar da za a yi in an ji kukan jaki ko kukan zakara, da sai kuma ka kawo gurin da Annabi ya ce to karanta su yafi Alqur'ani a wannan gurin. Ba Annabi bane ya faɗa maka, ba Annabi bane. Yawwa, sai yasa zaka samu hatta malaman Shafi'iyya suna da saɓani a mazhaban su, ai shin in mutum ya je dawafi zai karanta Qur'ani ne ko zai karanta addu'o'i? Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suna tafiya mutum ya karanta Alqur'ani afdalu min qira'ati kulli wirdin wa min qira'ati kulli du'a'in. Malaman Shafi'iyya. Sannan kuma takabbud, ka gama haukan Ibnu Taymiyya sai ya ce daga cikin waɗanda suke tafiya akan hanyar tsarkake zuciya bayan Allah ana samun wanda Qur'ani baya masa taraki. In ji Ibnu Taymiyya ya ce in ya karanta Qur'ani baya wusuli ya fahimci Allah da kyau, amma in ya yi auradu ko wasu zikirai sai ya zamana wannan zikiran sun ɗaukaka shi sama da ya samu ɗaukaka a zuciyarsa, ya samu taraki sama da in ya karanta Alƙur'ani. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wannan a haƙƙinsa Alƙur'ani ya fi masa, a haƙƙinsa addu'an zikiri ya fi masa sama da ya karanta Alƙur'ani. To in wancan ka kawo ka ce a hadisai suka zo, to shi kuma wannan zikirin da ya ce kawai mutum ya yi zikiri ya fi ya karanta Alƙur'ani zai fi samun tsarkakan zuciya, shi kuma wani hadisi ya zo ya dai fifita wata magana akan Ƙur'ani. Kaga yanzu mu duk cikin Jawahirul Ma'ani muna cikiya, wallahi har kyauta na sa a Najeriya da ya karama kallahu da Nijar na ƙara da Burkina Faso da ko ina mun sa wani ya kawo mana guri ɗaya, guri ɗaya cikin Jawahirul Ma'ani da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi, su ji kalman Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani. Muna ciki wannan jumla kawai, Salatul Fatihi tafi Alqur'ani. Daga ranar za mu fito mu ba da haƙuri mu ce wannan abun kuskure ne kuma ba mu yi imani da shi ba. Muna cikiya, amma aji kar ka je ka ce to ai bisa kaza na gano ka, wannan haukanka ne. Ka kawo mana jumlan Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani a kawo, ni kuma ka ce in kawo maka yadda Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ya fi dukkan salatai da koma wanne, kuma ya ce ya fi a karanta Qur'ani akan Salatul Fatihi, ka ce in kawo a Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani. Yawwa, Allah ya dafa mu albarka.
Kusan shi yasa ake buƙatar ko da yaushe aka yi bayani a komawar masu abu, ana samun shaida ne ta mai yin abu.